الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، ففي الحديث: القضاة ثلاثة، اثنان في النار وواحد في الجنة. رجل عرف الحق فقضى به فهو في الجنة، ورجل عرف الحق فلم يقض به وجار في الحكم، ورجل لم يعرف الحق فقضى للناس على جهل فهو في النار. أخرجه الأربعة وصححه الحاكم. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ƴan uwa, hakika addinin musulunci shine gamamman addini, shine zababben addini, addinin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya wa rijista akan dukkanin wani addinai kuma ya zaba wa bayansa don su bauta masa da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufe saduwa da shi ta hanyar kowane addini in ba addinin musulunci ba. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau na cika muku addinin ku, na cika muku dukkan dangin ni'imomi, kuma na yarje muku addinin musulunci ya zamo shine addini. Kuma ya ce wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Duk wanda ya buɗi wani addinin da ba na musulunci ba wanda zai bauta wa Allah da shi, to ya sani Allah ba zai karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma lallai a lahira zai zama cikin hasararru taɓaɓɓun bayi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, uban annabawa, yawa ‘ya'yansa da jikokinsa wasiya, ya ce: inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku sani Allah ya riga ya game muku zaɓi ta fuskar addini, ka ku yadda ku mutu in ba kuna musulmai ba. Ubangiji madaukakin sarki ce: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kada ku yadda ku mutu face kuna kan musulunci. Mutuwa akan musulunci bayan rayuwa akan sa, wannan shine ribar rayuwa. Amma duk abin da mutum zai rayu a kai da duk abin da mutum zai yi a wannan gidan duniya, matuƙar ya kuskure ya mutu ba musulmi ba, to sai ya gwammace ma ina ma a ce uwarsa ba ta haife shi ba, sai ya gwammace ma a ce wannan duniyar bai zo cikinta ba. Wallahi sai ya gwammace azara ce shi aka yi rufin ɗaki da ita, gara ta cinye, ya riɓe, ya lalace, ya ƙare a rayuwarsa ta duniya. Da ka ribar rayuwa shine riƙo ƙanƙam da wannan addini a ƙudurin zuci da ayyuka na zahiri na gaɓɓai da kuma dukkanin zantuttuka da suke fitowa daga bakin mutum. Dole ne ka san ka'idoji da iyakoki na addini kuma ka yi ƙoƙarin tsayuwa a kansu matuƙar kana so ka zauna lafiya, matuƙar kana so ka mutu ka je wa Allah lami lafiya. Yana daga cikin kyawawan abubuwa da addinin musulunci ya zo da su shine umarni da a yi adalci. Adalci shine aje komai a mahallinsa. Adalcin nan ko da ku ga maƙiyi ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin iyakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsaya tsayuwar daka da adalci, ko da a karan kanku ne, ko ga iyayenku ne, ko ga sauran danginku ne makusanta. Idan mutum matalauci ne, ko mabaraci ne, ko makaskanci ne, ba shi ne abin kallo ba. Abin kallo shi ne Allahn da ya ce a yi adalci. Allah wadatar mawadaci ba ta sa ya zalunci ƙasashe ko marashi. Allah isar maishi ba ta sa ya ɗauki haƙƙin na ƙasa ya bashi. A wajen Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin bayi ɗaya suke, wanda ya yi aimar, wanda ya cancanci a yaba a yaba, wanda ya cancanci a hukunta shi a hukunta shi, kowane ne shi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yayi wannan kiraye-kiraye kuma ya sanya mana wannan ka'ida ta zamo ginshiki a cikin addininmu. Kai dan Allah madaukakin sarki ya irin abin da ake cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa, Ubangiji da kansa ya kirari ya ce ya hana kansa da kansa yin zalunci, tare da cewa Allah subhanahu wataala ba wani abu da zai wanda sunansa zalunci, domin da kai da kaya duka mallakar wuya ne. Duk wani abu da ka sani a wannan duniya na Allah ne.
Shi ya samar da shi ba tare da wani haƙƙi ba, kuma idan ya so sai ya ɓatar da shi, babu wani wanda zai ce masa dan me. Domin ikon da Allah subhanahu wataala yake da shi akan bayi ya fi ikon da kake da shi akan kuɗin da suke aljihunka. To ka kwatanta da kuɗin da ke aljihunka, mallakinka da Allah ya ara maka, ba wani wanda yake da ikon ya ce kar ka kashe kaza, ko sai kaza za ka kashe, ko sai abu kaza za ka siya, abu kaza ba za ka siya ba. To ikon da kake jin kana da shi da wannan kuɗin na aljihunka, Ubangiji ya fi ka iko game da dukkanin bayi har da kai kanka. Ubangiji ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai bayi ne na Allah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, na Allah ne duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Lillahi mulku samawati wal ardi wa man fihin, mulkin Allah ne duk abin da ke cikin sama da ƙasa da abin da ke tsakankanin su. To amma tare da haka Ubangiji subhanahu wataala dan ya koyar da bayinsa sai ya ce ya haramta wa kansa da kansa yin zalunci. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, ya ku bayi, inda a ce akwai wani abu da in Allah ya za a ce da shi zalunci, to wannan abin Allah ya haramta wa kansa ba zai yi shi ba. Waja'altuhu bainakum muharraman, dan haka na sanya zalunci ya zamo abin haramtawa a tsakaninku. To wannan ka'idar ita take nuna gyaruwar shugaba shi ke ba da tasiri na gaggawa wanda ido ke iya gani a fili wajen gyaruwar mabiya, wajen gyaruwar na ƙasa. Ubangiji subhanahu wata'ala da yake so ya kafa doka dan abi, duk da shi babu wata doka a kansa, amma sai ya faro da kansa ya ɗauko lissafin daga sama. Da aka ya ce fala tazalamu, ahir, kada ku zalunci junanku. Kuma Ubangiji madaukakin sarki ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Ga iyakokin Allah nan da dokokinsa, kada ku ƙetara su. Duk wanda ya ƙetara ko ya tsallake wata doka da iyaka da Allah ya shata masa, to ya sani kansa ya zalunta, bai zalunci Allah subhanahu wata'ala da komai ba. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Bayi ba su isa su zalunci Allah ba, sai dai su zalunci kansu da kansu. Da haka Ubangiji ya ce kada ku yi zalunci. Umarni na kar ai zalunci ya shafi kowa da kowa, talaka tsakaninsa da ɗan uwansa, kai hatta kai da kanka an hana ka zalunci kanka da kanka. Shi yasa za mu ga musulunci ya koyar da ladubba da ka'idoji, wanda waɗannan ladubban na daga cikin su yi wa kai da kai adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum yayi tafiya da takalmi kafa ɗaya kafa ɗaya babu takalmi. Idan kana tafiya takalminka ya tsinke, to annabi ya ce ka cire kafafuwan duka, amma kar ka tafi ɗaya da takalmi ɗaya babu takalmi. Manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya shiga rana rabin jikinsa a rana rabin jikinsa a inuwa. Wannan ma zalunci ne, manzo Allah ya hana haka. Ko ka shiga rana duka ko ka shiga inuwa duka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya je ya aski rabin kansa ya aski rabin ya bar masa gashi. Yace wannan zalunci ne, ko ka aske duka ko ka bari duka. Duk wannan ka'ida ce da musulunci yake dora mu dan rayuwar mu ta kyau, mu san adalci har a karan kanmu. Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu, domin dukkanin wanda ya aikata waɗannan abubuwa da shari'ar musulunci ta hana, abin da zai biyo baya shine wata cuta za ta same shi, wata illa sai ta riske shi. To a lokacin da wannan cuta ta riske ka ko wannan illa ta cimma, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Kar ka jawo, kar ka tuhumci kowa, ka ɗora alhakin akan kowa, ka ɗora shi a karan kanka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wali nafsika alayka haqq, kanka ma tana da haƙƙi a kanka, ranka ma tana da haƙƙi a kanka. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Da haka dukkan wanda ka san yana da haƙƙi a tattare da kai, kai ƙoƙari ka bashi haƙƙinsa in dai kana son kuɓuta, kana son zaman lafiya. To amma umarni na haƙƙi, umarni na adalci ya fi girma akan mahukunta, ya fi girma akan shugabanni, ya fi girma akan masu faɗa aji. Ba ta muka zaluncin talakawa bai da tasiri ba. Lallai sau da dama zaluncin shugabanni zaluncin talakawa ke jawo shi, kamar yadda Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Da haka ne muke ɗaukar manyan azzalumai mu ɗora akan ƙanana sakamakon miyagun ayyukan da su ƙananan suke yi. Zaluncinka na tauye mudu a kasuwarka ta Dawanau, zaluncinka na algus a wajen awo ko a wajen ɗura mai ko a wajen sai da kayan masarufi ko a wajen dukkanin wata dangin mu'amala, shi ke jawo zaluncin shugabanni a ofisoshin gwamnati, a mataki na local government ko a mataki na jiha ko a mataki na ƙasa baki ɗaya. Da haka in kana so kai ma a yi ma adalci, to kai ma kai ƙoƙari ka katanta adalci. Shi yasa wani daga cikin magabata ya ce aqimu dawlatal Islami fi qulubikum tuqam lakum ala ardikum. Matukar mutane suna so su zauna lafiya, matuƙar mutane suna so su ga dokokin Allah suna mulkar su, to.
To sai sun fara tsare dokokin Allah su a karan kansu, a cikin mu'amalolinsu, a cikin zamantakewarsu, a cikin maƙotakarsu, a cikin tarbiyyarsu da iyalansu, kai hatta a cikin dabbobin da Allah Maɗaukakin sarki ya mallaka musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa wata mata ta shiga wuta sakamakon kyanwa, ta ɗaure ta, ta hana ta abinci, ita bata sake ta ta je ta nema ba, ita kuma bata kawo ta bata ba. Sakamakon haka Allah Maɗaukakin sarki ce a sa ta a wuta. Ashe kenan hatta dabbobi muna zaluntar su, to ballantana kuma zaluntar mutum. Zaluntar dabba na iya kai ka wuta duk ibadarka, to ina kuma ga zaluntar ɗan adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana na daga cikin girman haƙƙin bil adama, alfarmar da wanda ya mutuwar shahada yake da ita shine da ya mutu Allah yake nuna masa gidansa a aljanna. Amma manzo Allah ya ce ka'idar sai in bai mutu da haƙƙin wani ba. In ka mutu da haƙƙin wani, ko mutuwar shahada kai, ba za a shigar da kai aljanna ba, za a tsayar da kai sai ranar alkiyama ta yi, wannan mai haƙƙin ya zo an karɓan masa. To wannan yana nuna mana tsantsar adalci cikin mulkin Ubangiji subhanahu wataala. Kuma da wannan ne sama da ƙasa ta tsaya, da wannan ne mulkin Allah ya gawurta, da wannan ne mulkin Allah ya gagaru kowa, saboda babu wani wanda ya isa ya tuhumci Allah subhanahu wataala da wani haƙƙi da ya tauye masa, ko ya zalunce shi, ko ya ɗauki na wani ya bawa wani, ko ya ƙwace na wani ya miƙa wani. Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cikin Alƙur'ani, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku da lalle ku ɗauki amanoni ku kai ga masu su. Duk wani abu da ka sani a wajenka ba naka ba ne, haƙƙin wani ne, to kai ƙoƙari ka kai masa kayansa, ko ka kai masa ta lami lafiya, ko kuma za ka kai masa shi ta tsiya-tsiya, ko ka kai masa cikin girma da arziki a lokacin da kake da shi, ko kuma za ka kai masa a lokacin da wallahi baka da shi, amma sai ka biya. A duniya idan ka saci kuɗin mutane, a duniya idan ka kwaci haƙƙin mutane, a duniya in ka shiga alfarmar mutane cikin mutuncinsu, to ka sani akwai ranar da sai ka biya wannan. Shi yasa in kana da hankali da tunani, tun a yau ku je ku warware. A yau akwai naira, akwai dala, akwai azurfa, akwai saifa, akwai zinare. Duk dangin dukiyar da ka ci na mutum, kana da inda za ka samu irinsa a yau ka biya shi daidai da daidai. Amma akwai ranar da za a zo sai ka biya kuma ba abin biya. Sai ka biya naira in naira ka cuta, dala in dala ka cuta, fili in fegi ka kwata. Amma kuma a ranar da babu wannan abin, maza Allah ya ce wallahi la tu'addunna al-huquqa ila ahliha, wallahi sai kun mai da haƙƙi kowa zuwa ga mai shi. Hatta tuqtassa min ash-shatil jalfa lishati min ash-shatil jalfa lishatil qarna. Maza Allah ya ce har sai an kwaci haƙƙi daga wajen akuya mai ƙaho wacce ta tunkuyi akuyar da ba ta da ƙaho. Adalcin Allah bai takaita akan mutane ba, har a dabbobi sai Allah ya yi hukunci, kuma sai Allah ya yi hisabi, kuma sai Allah ya ɗau haƙƙin duk wani mai haƙƙi ya mayar masa. Wal waznu yawma idhin al haqq wa nada'u al mawazin al qist li yawm al qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yuti min ladunhu ajran azima. Da ka zaman lafiyar ka kamar da haƙƙi duk wanda ka san ba naka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da kyakkyawan misali wajen aiwatar da wannan aya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka, ku ga dai duk irin abin da mutanen Makka suka yi masa na zalunci da karfa karfa da raba shi da mahaifarsa da yunkurin ma raba shi da rayuwarsa da shi da sahabbansa, wanda wasu da yawa an kashe su. Amma ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka, da ya je zai shiga Ka'aba, mukullin ɗakin Ka'aba ba a hannun musulmi yake ba a lokacin, a hannun arni yake. Sunansa Usmanu ibn Abi Talha, a lokacin bai musulunta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ya ce aje a ce masa ya kawo mukullin, shi kuma ya ce ba zai kawo ba. Ya ma shiga gidansa ya kulle. Sahabban da Annabi ya tura ba su jira sun zo sun gaya wa Annabi cewa ga halin da wanda yake riƙe da mukullin yake ba, tunda yana ganin suna ganin yau suna da isa, yau suke da gwamnati, yau su ne masu faɗa a ji, yau a Makka duk wanda suka raya ya rayu, duk wanda suka kashe ya mutu. Kawai sai suka karya ƙofar gidan, suka murɗe shi, suka kwato mukullin suka kawo. Kafin su iso wajen manzo Allah wannan ayat ta sauka, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah ya ce ku mayar da dukkan haƙƙi zuwa ga mai shi. Mutumin da yake riƙe da mukullin ɗakin Ka'aba, ko ba ma guje ne, amma ya san kima da darajar Ka'aba ne, ya karɓi mukullinta ya rinka share ta yana kula da ita. To in za a karɓi mukullin bai kamata a bi masa ta wannan hanyar ba. Ya kamata a girmama shi, ya kamata a mutunta shi. Wannan yana da cikar adalci na Ubangiji subhanahu wataala, tare da cewa abin da yake yi ba mai kyau ba ne.
Tare da cewa addinin da yake kai ba shine addinin da Allah yake so ba, amma ka'idar Allah ko ba ma guje ne kai masa adalci, ka'idar Allah ko wanda ba musulmi ba ne kai masa adalci. To ina kuma ga wanda yake musulmi, wanda manzo Allah ya ce shi musulmi kayan Allah ne, kadarar Ubangiji ce. Duk mutumin da ya wayi gari yayi sallar asuba a cikin jam'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya shiga alƙawari, yarjejeniya da shi da Allah, an yi signing agreement, ya zama total property na Ubangiji. In ka kuskura ka taba shi a wannan ranar, to ka san da wa kake faɗa, da Allah kake faɗa, kuma Allah sai ya ɗaukan masa fansa ko ba daɗe ko ba jima. Ballantana kuma har ya ɗaga baki ya maka mummuna addu'a ya ce Allah ya isa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wanda aka zalunta ya mummuna addu'a, to babu wani mala'ika da ya isa ya sha makance wannan addu'a. Duk wata addu'a da take tashi saman, mala'iku su ne mata screening, amma banda addu'ar Allah ya isa, banda addu'ar wane ya cuce ni, wannan tafi ƙarfin mala'iku, wucewa take sai ta je gaban zatin Ubangiji, a nan ake mata burki. Ta faɗu ta gaya wa Allah wane ne ya cuce ni, shi kuma Ubangiji sai ya mata alwashi ya ce bi izzati wa jalali la ansurannaki walau ba'da hin. Sai Allah ya ce kwantar da hankalinki, na rantse da isata da buwayata sai na rama miki, ko ba yanzu ba, je ki sha kuruminki. To da yawan irin waɗannan munanan abubuwa mutane ba sa ɗaukar su da matsala, ba sa ɗaukar su da mahimmanci. Sai ka ga mutum ya tara abin duniya, a ƙarshe ya lalace. Sai ka ga mutum ya tashi ya yi tashin kumfar gishirin andir, a ƙarshe ya baje. Haƙoƙin mutane ne suke bibiyar ka, ka zalunci wancan, ka cuci wancan, ka danne haƙƙin wancan, musamman idan ka zama shugaba, musamman idan ka zama wanda kake da wata fawa ta isa da Allah subhanahu wataala ya ara maka damarta. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da wannan aya ta sauka, waɗannan ƴan aike suka kawo masa mukulli, sai ce ku je ku mayarwa da mai shi. Suka je suka mayar, shi kuma jin daɗin wannan karamci da aka yi masa sai ya dawo ya zo ya buɗe ƙofar ɗakin Ka'aba da kansa. Manzo Allah ya shiga ya sallolinsa, ya duk abin da zai ya fito. Sakamakon wannan ya furta kalmar shahada. Yaso da dama adalci yana mai da maki ya zama masoyi. Yaso da dama adalci yana mai da wanda ba musulmi ba ya zama musulmi. Yaso da dama adalci yana baka abin da babu abin da zai iya baka shi in ba adalcin ba. Da haka Allah ya ce da shugabanni wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Ahir idan za ku yi hukunci tsakaninku da mutane, ko in za ku yi wa mutane hukunci bisa ga ikon da Allah ya baku a kansu, to ku yi musu hukunci da adalci. Kada ka ce wannan ɗan jam'iyyar ka ce, wannan ɗan jagaliyar ka ne, wannan masoyinka ne, wannan makiyinka ne. A lokacin da duk mutane suka bayyana a gabanka, ko lokacin da kake mulkarsu, ba maganar jam'iyya, ba maganar ɓangare, ba maganar ƙabila, ba maganar fati, magana ce ta adalci. Yadda kake mulkar musulmi, in a lokal gamman ɗinka akwai wanda ba musulmi ba, su ma kai musu adalci. Yadda kake mulkar 'yan ɗariƙarka, in a lokal gamman ɗinka akwai waɗanda ba 'yan ɗariƙarka ba, ko su gaba ɗaya ma suka ce ba za su yi ɗariƙa ba, dole kai musu adalci. Yadda Allah zai tambaye ka haƙƙin inyamuri, haka zai tambaye ka na bayarabe, haka zai tambaye ka na bahaushe, haka zai tambaye ka na ɗan arewa, haka zai tambaye ka na ɗan kudu a lokacin da kake mulkar al'umma. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna Allah ni'ma, ya ku mutane ku sani Allah mai yawan ni'ima ne, ya'izukum bihi, kuma yana gargaɗin ku da irin wannan ni'imomin nasa. Dan yau kana tunƙaho da kai ne kaza, kai ne kaza, ni'imar Allah ce ta sa ka samu, ba iyawarka ba. In duk wani abu da kake takama kake tsammanin shine silar da yasa ka zama wane, a yau akwai wanda ya fi ka kuma bai zama abin da ka zama ba. Akwai wanda yake daidai da kai, akwai wanda kai da kanka ka yadda in yana waje ma kai baka isa ka je wajen ba. To amma haka Allah ya ga dama ya ɗauki wata dama ya baka dan ya ga yadda zaka dama. Kuma ka sani Allah subhanahu wataala zai tambaye ka dangane da wannan dama da ya baka, ko ba daɗe ko ba jima. A wata ayar Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Lalle Allah yana umarni da ai adalci, kuma yana umarni da ai kyautayi. Wa ita'i dhil qurba, kuma Allah yana umarni da a kyautata wa dangi makusanta. Wa yanha anil fasha, kuma yana hani ga dukkan dangin alfasha. Wal munkar, da dukkan munkari. Wal baghi, da zalunci. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Ubangiji ya nemi ku azi da kansa dan ku tunatantu, dan ku shiga taitayin ku. Al-imam Ibn Kasir ya ce dukkan malaman tafsiri sun fassara ayar farko ta cikin suratul Nisa, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, kan cewa sababin saukarta shine wancan abin da muka ambata, Usman ibn Abi Talha, wanda ake wa laƙabi da Hajibul Baiti, wanda ya kiya ba da mukulli a buɗe wa annabi da farko, sahabbai suka murɗe shi suka kwato, sanadiyar sa ayat ta sauka, amma annabi daga baya ya ce a mayar masa. Ibn Kasir ya ce to duk da haka wannan baya nuna cewa hukuncin ya takaita a kansa, domin ka'ida ce sananniya, al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Abin lura shine Idan aya ta yi magana akan abu, to abin nan ko a da ya faru, ko a yanzu yake faruwa, ko a gobe zai ci gaba da faruwa, to aya duk tana magana a kansa. Hukuncin aya baya takaita akan abin da ya faru a lokacin da ayar ta sauka. A'a, abin zai yi aiki a jiya, zai yi a yau, zai yi kuma a gobe. Hakanan Allah madaukakin sarki ya ce kuma yadda amanoni, lafazin amanoni jam'i ne, mufradinsa shine amana. Amana shine dukkan abin da aka amince wa mutum akai. An amince maka akan dukiya, to kai ƙoƙari ka kula wa mai ita da kayansa, ka riƙe masa amana, kar ka ci masa dukiyarsa. Ba za ka fahimci yaren ha'inci ba sai ranar da kai ne ka zama mawadaci, wani yake ƙarƙashin ka. A ranar ne za ka fahimci a ce cuta ba ta da kyau. Da yawan yara sun gaza su zama waɗansu saboda mummunan manufarsu da rashin riƙon amanarsu ga iyayen masu da dukiyoyin masu gidansu a lokacin da suke yara. Da yawan mawadata sun karye yaransu, sun talauta su, saboda su ma su ne sanadin talauta wasu da karya su a lokacin da suke musu yara. To haka Allah yake jujjuya al'amuran rayuwa. Kama tudinu tudanu, yadda kai haka za a yi maka, ko ba daɗe ko ba jima. Da yawan mahukunta suna zalunci a lokacin da ludayinsu yake kan dawo na mulki, na hukunci, to amma ba girin girin ba ta mai. Ana nan ana nan, watan wata rana dole zaka sauka daga kan kujerar mulki, zaka dawo kai ma cikin waɗanda ake mulka, kuma yadda ka mulki mutane haka kai ma za a mulke ka. Inda ma a ce a iya duniya abin zai kasance, wallahi da ɗan sauƙi sauƙi, domin a duniya akwai alfarma, akwai kamun kafa, akwai na san wane ko wane ya san ni ko na taɓa masa alfarma. To amma a lahira babu wannan. A lahira abin da ka aikata shine zai maka gata. Idan ka aikata alkhairi ka gan shi, in ka aikata sharri kuma ka je ka tadda shi. Da haka ya ƴan uwa, dukkan wata amana da Allah subhanahu wata'ala ya baka ita, to zai maka tambaya akan ta, kuma Allah subhanahu wata'ala zai titsiye ka akan dukkan abin da kai na wannan amana, in ka yi adalci ko kuma in ka aikata abin da yake na kishiyar haka. Ubangiji subhanahu wata'ala yana umartar mu da mu kiyaye amanoni na dukkanin haƙoƙi, sawa'an haƙƙin nan na mutane ne ko haƙƙi ne na Allah subhanahu wata'ala wanda shine mafi girman haƙƙi. Haƙƙin nan na magana ne ko haƙƙin nan na aiki ne ko haƙƙi ne na ƙudurin zuci. Allah ya jingina wa kansa da kansa umarni na a kula da haƙƙi ga dukkanin mutane don ya nuna mana muhimmancin wannan umarni. A madadin ya ce annabi ya yi umarni, amma sai yake cewa shi da kansa ne yake umarni, tare da cewa umarnin manzo Allah wajibi ne a bi, amma kai ka san umarnin Allah sama yake da dukkanin wani umarni. Kai wannan umarnin Ubangiji bai takaita yin sa akan ɗaiɗaikun mutane ko fararen hula ba, hatta su annabawa sai da Allah ya rinka jan kunnen su, musamman waɗanda Allah ya ba su mulki daga cikin annabawa, irin Annabi Dawud. Ubangiji ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ya kai Dawudu, mu ne muka ɗauke ka muka ɗora ka akan kujerar mulki a duniya fa, ba wata isarka bace ko iyawarka. Duk wani mai mulki ya tuna wannan, wallahi ba wata isarka da iyawarka da cancantarka da ta baka mulki sama da ni'imar Allah da ganin damarsa. Wani lokaci za ka yi mulkin mutane ba san ka suke ba, amma ba su da yadda suka iya da kai, saboda kai Allah ya ce kai. Wani lokaci ba irin yadda ba za a yi ba a bankara kada wane ya yi, amma idan Allah ya kaddara shi zai yi, sai lokacin ya zo ƙarshe sai Allah ya toshe duk tunanin mai tunani. Kai waɗanda suke ganin ma su ne sai da yadda su za a yi mulkin, su ma ta ƙarfin tsiya sai Allah ya sa musu son sai wanan ne zai yi. To ashe lokacin da Allah ya maka wannan gata, ba kowa ya kamata ka kalla ba sama da Allah, ba kowa ya kamata ka ji tsoro ba sama da Allah, ba kowa ne zai iya kare ka ko ya tseratar da kai ba in ba Allah nan da shi ya baka mulkin batun a karan farko, a lokacin da dabararka da iyawarka da duk wani kamun kafarka bai kai ka gagaci ba sai shi. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala farkon haƙƙin da yake da shi akan mai mulki shine ya kiyaye dokoki na waɗanda yake mulka, ya ji tausayinsu, ya yi musu adalci, ya yi musu amana, ya kiyaye dukkanin wani haƙoƙi nasu, ko da kwashi nasa zai salwanta. Wannan shine mulki na gaskiya, wannan shine cikar adalci na dukkanin masu mulki, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba. Domin sau da dama akwai waɗanda ba musulmi ba, amma mulkin da zaka ga suna yi irin na musulunci ne. Najashi sarkin Habasha, lokacin da manzo Allah ya bayyana ba musulmi ba ne, Kirista ne, amma waye masa shaidar cewa a je wajensa ba a zalunci? Manzo Allah ne, shugaban adalan duk duniya. Yace da sahabbansa, ku tafi wajen wani, ku je ku nemi mafaka a wajensa, domin basarake ne da baya zalunci. A lokacin da ko kalmar shahada bai furta ba, amma manzo Allah ya masa wannan shaida. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ga lakanin mulki in masu mulki suna so, lakanin dawwama akan mulki da mutunci, ko da bayan ka sauka daga kan kujera, amma Allah ya tsare maka mutuncinka da kimarka cikin al'umma, shine adalci. Inna Allah la yansuru ad-dawla kafira La yansuru ad-dawla al-adila wa in kanat kafira. Allah yakan taimaki ƙasa ko da ta kafirai ce, ko da masu mulkin ta kafirai ne, maguzawa ne, in dai suna kwatanta adalci ga bayi. Ma'ana Allah yana iya haƙuri da haƙƙinsa in zaka kiyaye masa haƙƙin bayinsa. Kaga dai kafirci zaluntar Allah ne, amma Allah yana ɗagawa masu mulki laifin kafirci ya kau da kai in dai za su kula da laifin mabiyansu, laifin talakawansu, laifin na ƙasa da su. Amma wala yansuru daular muslima wa in zalima wa in kanat muslima. Allah baya taɓa ƙyale mai mulki ko da musulmi ne inda yana zalunci, sai Allah ya ɗaiɗaita shi, sai Allah ya ƙwace mulkin daga hannunsa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwace masa mutunci da ƙimarsa. Ya ƴan uwa, wannan abu abu ne wanda ya zama kowa da kowa a cikinmu yana da abin cewa, yana da kuma rawar takawa wajen kyautatuwar adalci. Ka kwatanta adalci a tsakaninka da kanka, ka kwatanta adalci tsakaninka da iyalanka, ka kwatanta adalci hatta tsakaninka da magen gidanka. Wannan zai sa ko da a ce shugabanni sun so su yi zalunci, Allah ba zai bar su ba, domin Allah ba zai bar azzalumai su mulki adalai ba. Walai yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. In dai kaga azzalumai suna mulkar mutane, to su ma mutanen azzalumai ne da nasu zalunci. Domin ka'idar Allah, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane yanayin da suke ciki kyakkyawa ya kawo musu mummuna, sai in su ne suka canja daga kyawawan ayyuka suka koma yin ayyuka munana. Da haka Allah ya ce da Annabi Dawud, kasantuwarsa annabi, kasantuwarsa mai mulki, fayudillaka an sabilillah, da mai mulki ya saki bin Allah, ya saki adalci, ya koma rarrashin wasu da kyala wasu, ya koma siyasa irin ta Fir'auna. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Ubangiji ya ce lalle Fir'auna ya tuma ya bunƙasa a ban ƙasa, amma sai wata mummunar siyasa mara kyau, shine wa ja'ala ahlaha shi'a, ya karkasa kan 'yan ƙasarsa, ya musu irin abin da ake cewa farrik tasud, divide and rule. Waɗannan 'yan mora ne, waɗannan 'yan mora, waɗancan 'yan mowa. Ma'ana waɗancan 'yan gata ne, duk laifin da suka yi ba su da matsala, amma waɗannan kam da sun yi ba daidai ba, to su kuma za su gane kuransu. Haka Fir'auna ya rinka yi. Duk kibdawa duk abin da suka ga dama shi suke a Misra, amma Banu Isra'ilawa da sauran al'umma to su kuma ba su da ta cewa, an mai da su koma baya, an wulaƙanta su, an kaskantar da su. In kashe su aka yi, gwamnati ba ajandar ta bace, amma in su ne suka yi kisa, to sai inda ƙarfi ya ƙare. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wannan abin da Fir'auna ya ba daidai ba ne, jan kunne ne ga dukkan sauran masu mulki, kada su ɗauki wannan salo, domin idan ka ɗau irin wannan salo to ka kiyayi ƙarshen Fir'auna ya zama irin ƙarshen ka. Domin a ƙarshe Allah ya ce fa akhazahu Allahu nakala al-akhirata wal ula, sai Allah ya damƙe shi da laifuka biyu da ya masa, laifin zaluntar mutane da kuma laifin zaluntar Allah da yayi na cewa ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Da haka Allah ya ce da Annabi Dawud, kaga dai annabin Allah ne. A lokacin Annabi Dawud ba wani musulmi sama da shi, ba wani mai alfarma a wajen Allah sama da tasa. Amma Allah ya ce wala tattabi ilhawa, kada ka bi son zuciya a wajen jagorantar mutane, fayudillaka an sabilillah, wannan zai sa ku jazare da Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillah, duk wanda ya jazare da Allah, lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Ubangiji ya ce mun tanadar musu azaba mai tsanani domin sun yi buris da abin da muka gaya musu zai faru na hisabi a ranar gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana faɗa a hadisin da Imam Muslim ya rawaito, ya ce lallai shugabanni masu adalci a ranar lahira Allah zai karrama su karramawa ta musamman. Da shugabanni da dukkanin wanda Allah ya bashi wani riko ko wata amana ya kwatanta adalci da gaskiya, to Allah zai bashi daraja da martaba, zai masa karamci na musamman a ranar lahira. Za a ɗauke shi a ɗora shi akan mumbari na haske, duk duniya kowa zai gan shi, a mutunta shi, a karrama shi, a aje shi a daman Ubangiji. Sai manzo Allah ya ce wakilta yadayhi yamin, duk hannuwan Allah kuma dama ne. To su wane ne masu adalci? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce allazina yuqsituna ko ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim, su ne masu adalci cikin hukunci da kuma cikin iyalansu. Duk wata mu'amala da zaka yi da mutane, kai gina ta bisa ga adalci, bisa ga amana. Wanda ya daidai ka tabbatar masa da daidai, wanda ya ba daidai ba kai masa hukuncin da ya dace da shi. ‘Ya'yanka ne, matanka ne, Yaranka ne na kasuwa, ballantana uwa uba talakawanka na ƙasa a matsayinka na shugaban ƙasa ko gwamnan jiha ko ciyaman na local government. Manzo Allah ya ce wa ma walu, kuma duk abin da suka jibinta su suna ƙoƙarin su kwatanta adalci. To waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wataala zai wa irin wannan karamci, zai wa irin wannan martaba, zai wa irin wannan girmamawa a ranar gobe kiyama a gaban dukkanin bayi baki ɗaya. Allah ka sanya shugabanninmu a cikin irin waɗanda. To amma ba hakan ba za ta yi ba sai shugabanninmu sun kwatanta abin da Allah ya kafa na sharuɗa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna dangane da sha'anin jagorancin al'umma. Yayin uwa, sanin kowa ne fitintunin da suke faruwa a wannan ƙasa tamu, gabashi da yammaci, kudanci da arewaci. Sanin kowa ne akwai ƙabilar da ta zama fitinanniyar ƙabila a wannan ƙasa tamu. Mun rasa gane ƙarfin gwamnati tafi, ƙarfin shugabanni tafi. Duk wata ƙabila, musamman in ƙabilar arewacin Najeriya ne ta ba daidai ba, to za ka samu doka da oda tana aiki a kanta. Amma abin mamaki, a wasu lokuta idan irin wannan ƙabila ta yi ba daidai ba, dattawanta dattawan biri, duk da ba dukkaninsu suka taru suka zama ɗaya ba, amma za ka samu har suna da iya ƙeƙashewar ido za su fito suna kare 'ya'yansu, suna ƙoƙarin su rufa musu asiri, suna ƙoƙarin su goyi da bayansu, ko da abin da suka yi salwantar da rayukan mutane ne, ko da abin da suka yi ɓarnatar da dukiyoyi ne, ko da abin da suka yi ƙoƙari ne na su wargaza tarayyar ita wannan ƙasa tamu. Kowa ya san abin da shugaban 'yan taware na Inyamurai yake yi, wanda tasirin abin da yake har yana ɗaure a hannun hukuma, ya riga ya dasa wannan guba da ta'addanci a cikin al'umma. Abubuwan suna gudana ko yana nan ko baya nan. Sanin kowa ne, yadda na san dukkaninmu ko mafi yawancinmu sun gani a social media abubuwan da suke faruwa a wannan sati daga ranar Talata na kashe-kashe da ake da salwantar da dukiyoyi a jihar Abia. 'Yan arewacin Najeriya mazauna can ko waɗanda suka je sana'a can, musamman waɗanda suke kai dabbobi, shanu da tumaki da awaki, irin yadda aka rinka salwantar da rayuwarsu, aka rinka ɓarnatar da dukiyoyinsu. Wannan ba ƙaramin ta'addanci ba ne ba. Wannan abu ne wanda bai kamata ba a ce wata al'umma tana gudanar da irinsa a Najeriya, amma kuma gwamnati tana zara mata ido a wasu lokuta, ba ta ɗaukan matakin da ya kamata a ɗauka. In akwai wanda ya kamata a yi signing, a yi declaring cewa ya zama shugaban 'yan ta'adda a Najeriya, babu wanda ya wuce Nnamdi Kanu. To amma Nnamdi Kanu a yau har lauyoyi ke tsaya masa, har yana da bakin da yake claiming damage, gwamnatin Najeriya ma sai ta biya shi so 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 amount na kuɗi. Har akwai manya daga ɓangarorinsa waɗanda suke zuwa suna tattaunawa da gwamnatin tarayya, wai an ɓata masa suna ko kaza ko kaza, a biya shi haƙƙi, a biya shi haƙƙi. Wannan ba daidai ba ne ƙwarai da gaske. Idan gwamnatin tarayya take karɓar irin wannan lallami, irin wannan tayi daga ire-iren waɗancan maɓarnata, to sanin kowa ne an ba da garanti da damar daga kowane ɓangare a samu jagoran 'yan ta'adda. Hukuma ta fi mu sani. Duk wani abu da za mu faɗa dangane da harkar tsaro, su ne masana akan haka. Amma ku tambayi dukkanin ƙasashen da aka samu ƙungiyoyin ta'addanci da tawaye, me ya haifar musu? Abin da ya haifar musu na farko shine, in an yi ta'addancin an kama ɗan ta'addan, ba a yi masa komai. In an yi ta'addancin an kama ɗan ta'addan, ƙila ma a samu wasu a gida ko a waje su tsaya mar, ƙarshe ma ya zama ɗan lela shafaffe da mai har a biya shi kuɗi. To dan menene wannan ba zai sa wani shi ma ya ga abin da aka yi wa wani a ƙasar da tawa ce tasa ce, ƙabilarsa bata fitawa ba, bai fi ni zane ba, ɗane ɗane ni ma in na yi shi kuma za a ce ba za a yi min haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana illar rashin adalci. A lokacin da wata mata ta taɓa yin sata a Madina, aka zo a rarrashi Annabi ya ɗaga mata kafa, saboda Bakuraishiyar dangi ce, 'yar manyan mutane ce, 'yar sarakuna ce, za a yi abun kunya. Manzo Allah ya fito ya hau mumbarinsa ya huɗu ba, ya ce wallahi na rantse muku da Allah, in Fadima ce ‘yata da na haifa ta yi wannan satar aka kawo ni gabanta, sai na yanke hannunta. Ya ce domin ku sani yana daga cikin abin da ya jawo al'ummomin da suka gabace ku suka lalace, Allah ya tarwatsa su, sun kasance idan wasu suka yi laifi, ‘ya'yan shafafu da mai, ‘ya'yan manya, sai a ƙyale su, amma idan wasu ne suka yi, to sai a tsayar musu da haddi. To wannan yana lalata ƙasa, kuma yana lalata tsaranta, kuma yana lalata ci gaban al'umma. Ko shakka babu, kamar yadda labarai suke zuwan mana, kamar yadda muka bibiya ta hanyoyin da suka dace, mun samu garantin cewa gwamnatin tarayya ta sa ido a wannan jiha, kuma tun daga wannan rana ta Talata zuwa jiya duk wanda yake da hannu akan abin ana ƙoƙarin a kama shi. Wannan abu ne mai kyau, abu ne wanda ya dace a ce gwamnati ta yi shi. Ina ma a ce tuntuna haka ake yi. To ba wai kamun ba, A kai su a gurfanar da su a gaban hukuma, kuma 'yan jarida su sa wannan abin a gaba su rinka bin rahoton har a ji ina za a cike. Duk wani hukunci da ya kamata a yi musu a yi musu. Wannan zai sa su kansu gata aka yi musu, kuma gobe zai sa waɗansu ba za su sake yin irin wannan laifin ba. Wannan abu na farko kenan, shawarar da muke bayarwa ga gwamnatin tarayya. In an yi wannan, insha Allah za a samu zaman lafiya a ita jihar da kuma sauran jihohin ƙasar nan baki ɗaya. Abu na biyu, mutanen nan mazlumai talakawa ba su ji ba, ba su gani ba, ba 'yan ta'adda ba a lokacin da ake ta'addanci, amma su suka zaɓi sana'a da neman halaliya, su yi tafiya mai tsawo daga yankin Najeriya zuwa wani yankin don su je su kai hajarsu a siya a ba su kuɗinsu. Za fa su biya dukkanin abin da gwamnati ta sa na haraji, kuma sun biya. Amma duk da haka a keta musu a haddi, a kashe su, a salwantar da dukiyoyinsu, kuma a ce a bawa iyalansu haƙuri. Wannan ba daidai ba ne. Dukkanin wata ƙabila ta Najeriya mun sani idan aka yi mata ta'addanci tana bin haƙƙinta har sai an biya ta diya. Mai girma gwamnan Kano, ministan shari'a na Najeriya, sanatocinmu, 'yan majalisunmu, haƙƙi ne akan ku ku kai wannan motion ɗin majalisu na dattawa da na wakilai, lalle a biya mutanen nan diya. Mun sani a Kano in aka samu kuskure ɗaya, wasu ɓata gari suka afkawa wani suka kashe. Ba na mantawa a shekarun baya 2 ko 3 a nan kasuwar Ƙofar Wambai wata mata aka buge ta aka ce ta zagi Annabi, wanda mun yi huɗu ba a nan akan cewa ko da hakan ta yi ba haka ya kamata a yi mata ba, ba ka'ida ba ce. Ɗaukar doka a hannu laifi ne ko a shari'ar musulunci, domin Allah bai yarda mutane ɗaiɗaikun su zartar da hukunci ba, akwai shugabanni. Mun sani sakamakon wannan ba irin tagomashin da gwamnatin Kano ba ta yi musu ba, ba irin abin da ba a yi ba. An taka har jihar an je an ba da haƙuri, an yi jaje. Kuma in ban manta ba, cikin abin da gwamnatin Kano ta yi musu alwashin za ta yi musu ɗaukar ɗawainiyar karatun 'ya'yan wannan matar gaba ɗaya. To ya mai girma gwamnan Kano, wannan abin da kai daidai ne, mutanenka ne suka yi ba daidai ba, ka rama alheri ga wanda ya aikata ba daidai ba, kuma ka yi hukunci na adalci. To a yau ya kamata mu fi ganin bajintarka a irin wannan. A yau ya kamata mu ga kwarjininku da karsashinku na nema wa talakawanku haƙƙinsu, ba wai ta hanyar tada tarzoma ba ko kun fabbaka ba, amma ta hanyar da doka da oda ta tanada. ‘Yan uwanmu talakawa, mu sani cewa ba a rama sharri da sharri. In mutum ya yi wauta ba a yi masa wauta. Kuma waɗanda suka yi wannan ta'addanci suna can jihar Abia, ƙarshe hukuma ta kama su. Ba mu da wata hujja na mu zo Kano mu tashi hankali. Daman in mun yi haka to daman abin da ake so a yi kenan. An san cewa ba za a mu tashi hankali i junanmu ba a nan, sai an taɓa mana wani abin da yake sosa mana rai, a taɓa mana 'yan uwanmu wanda mun tabbatar ba 'yan ta'adda ba ne, mun tabbatar talakawa ne masu neman halaliyarsu, a keta alfarmarsu. Kuma za ka samu lokacin da abin ya faru, la'alla waɗanda abin ya faru suna nan ba ma Hausawa ba ne, amma sai kuma a ɗauki abin a ta an tayo shi jihohinmu don mu gani, don ranmu ya ɓaci, don hankalinmu ya tashi, don mu tashi tarzoma a garuruwanmu, mu ƙona dukiyar kanmu da kanmu, mu tashi hankulan kanmu da kanmu, mu salwantar da rayukanmu. Irin wannan abu daman a so ake ya faru a Kano, domin da Kano ta ɗauka kowane sassa na Najeriya na iya kamawa da wuta, musamman jihohinmu na arewa wanda suka tsole wa makiyanmu ido, kuma musamman a wannan lokuta, lokuta na kakar zaɓe tana gab da ta kama, lokuta ne da daman mun saba ganin irin wannan. Kuma ita ƙabilar Ibo, wanda su masana sun sani, ba komai take yin wannan abubuwan ba, barazana ne da ta da ƙura wai don a bata mulki. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba zai sa a baku mulki ba. Ta da tarzoma da ta da jijiyar wuya ba shi yake ba da mulki ba, Allah ke yin baiwan mulki. Kuma wannan abu ne wanda ya kamata mu 'yan arewa mu gane lokaci yayi, ya kamata mu farka, mu faɗaka, mu san cewa makiyanmu da gayya suke mana abubuwa. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu damar mulki, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da ita. Mulkin Najeriya ko kana so ko baka so sai ya zaga ko ina na sassan Najeriya. Haka lokacin da ya zo ɓangaren ka, kai ƙoƙari ka gatantawa al'ummarka ba tare da ka zalunci kowa ba, kai wa kowa adalci amma ka amfanar da al'ummarka. Wannan dokar ƙasa ba ta hana ba. Sannan wannan ni'imar da ita ce ni'imar da ta rage a hannunmu, mu kuma kada mu yadda a yaƙe mu da propaganda na mu ce to me ma amfanin ɗan arewa. Wallahi summa tallahi ko mun lalacewa naka sai naka. Ba ma fatan ranar da za ta zo mu rinka cewa gwandama yau, gwandama kaza. To amma matuƙar muka yi wa Allah butulci.
To sai an zo ranar da sai mun ce gwandama yau. Da haka masu girma shugabanninmu a matakin ƙasa da matakin jiha, mu ne muku addu'a da fatan alkhairi, tare da kuma yin nasiha na ku zamo masu adalci. Ku yi amfani da damar da Allah subhanahu wata'ala ya baku don ci gaban zaman wannan ƙasa lafiya. Hakan kuma ba zai tabbata ba sai ta hanyar kwatanta adalci. Duk wanda ya yi abin da ya cancanci a hukunta shi, a hukunta shi. A biya waɗannan talakawa namu diya. Ya ƴan uwa, mu yi haƙuri, mu roƙi Allah zaman lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi jarumtaka a duniya, ba wanda ya kai shi sanya ƙwatar wa talaka haƙƙinsa a duniya. Amma kullum huɗubar annabi ga talakawa: la tatamannaw liqa al'adu, kada ku yi burin a tashi hankali. Duk abin da kake gani na kuncin rayuwa da wahala, zaman lafiya shugaban komai ne. In kuɗin aka baka, in ba zaman lafiya ba za su ciwu ba. In kasuwanci kake takama da shi, in ba zaman lafiya ba zai yiwu ba. In sallah kake takama, in ba zaman lafiyar nan, sallar nan ba za ta yiwu ba. Da haka addinin musulunci addini ne na a zauna lafiya. Kuma cewa a zauna lafiya baya nuna tsoro, baya nuna ragwanta, baya nuna lalaci. Amma wannan shine ka'idar Allah, kuma shine ka'ida ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Shugabanninmu, Allah ka yi musu jan gora wajen jagorancin wannan ƙasa. Allah ka sanya musu adalci da himma da ƙoƙarin tabbatar da shi akan mu baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki, mu bayinka ne, 'ya'yan bayinka, dukkanin al'amuranmu suna hannunka. Allah, mun yadda da adalci game da hukuncinka. Ubangiji, kai hukunci tsakaninmu da dukkan wanda yake neman mu da fitina a wannan ƙasa. Allah, dukkan wanda yake son ya tashi hankalin wannan ƙasa, ko a kudanci ko a arewaci, in yana da rabon shirya, Allah ka shiryar da shi. Idan bai da rabon shirya, ya Ubangiji, ka fallashe shi, ka tona asirinsa, ka daƙile miyagun ayyukansa. Ya Ubangiji, ka kuturtan mana da hannunsa. Allah, ka raman mana da aljihunsa. Allah, ka sandarar da jini a cikin jijiyarsa. Allah, ka hana masa kwanciyar hankali. Allah, ka hana masa samun biyan buƙata. Ya Ubangiji, miyagun 'yan siyasa da suka hana wannan ƙasa ta mu zaman lafiya, in suna da rabon shirya, ka shirya mana da su. Idan ba su da rabon shirya, ya Ubangiji, ka hana musu cimma bukatunsu, ka hana musu samun kwanciyar hankali, ka hana musu samun dukkanin abin da suka sa a gaba na nema a wannan rayuwa ta duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce masu hukunci iri uku ne: ko hukunci na alƙalanci, ko hukunci na sasanci, ko hukunci na sulhu, ko hukunci na jagorancin al'umma. Manzo Allah ya ce ɗaya ɗan aljanna ne, biyu ɗan wuta ne. Daga bakin da baya ƙarya. Annabi ya ce duk wanda ya san gaskiya yayi adalci da ita, yayi hukunci da ita, sawa'an mai gida ne, sawa'an shugaban kasuwa ne, sawa'an shugaban makaranta ne, kai ko ma dai wane ne, ko uba ne tsakaninsa da 'ya'yansa, ya san ga gaskiya kuma ya zartar da ita, to wannan shine ɗan aljanna. Na biyu, wanda ya san gaskiya amma ya take ta, manzo Allah ya ce ɗan wuta ne. Ka san ga yadda gaskiya take, amma ka saba, ka take a dukkanin wani matsayi da Allah ya baka, to annabi ya nemi ka albishir da wuta zaka shiga in baka tuba ka daina ba. Illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Sai dai fa in ka tuba, ka sasanta da Allah, kuma ka dawo da baya da baya, kayi waiwaye adan tafiya, kayi gyara. Na uku, manzo Allah ya ce wanda shi bai ma san gaskiyar ba, kuma haka yake yi wa mutane hukunci da molanka, wanda akwai da yawa cikin masana shari'ar mu, akwai da yawa cikin alƙalan mu, akwai da yawa cikin mu, cikin gama garin mutane, wanda bai san ma gaskiya ba, amma haka yake shata hukunci ya sake shi da ka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan dan wuta ne. Allah madaukakin sarki ka tsare mu. Kafin in sauka da kan wannan mumbari mai albarka, labari ya cika gari ta hanyar kafafen sadarwa, mutanen da aka kama a watannin baya, kusan ko shekara da ɗoriya, musamman 'yan sana'ar canji Wafa, ana yunkurin a gurfanar da su a gaban shari'a. In ba ku manta ba, a lokacin da abin ya faru mun yi huɗuba kuma mun yi kira ga hukuma kan cewa ta yi musu adalci. Ba ma cewa wanda yake da laifi a ƙyale shi, amma ko shakka babu muna da majiya mai ƙarfi kan cewa waɗansu masu laifi ne, sun san laifin suke aikatawa, amma waɗansu kuma bincike ne ya biyo ta kansu. Wannan mun same shi daga majiya mai ƙarfi tun daga ƙasa kan cewa ga yadda yanayin yake ciki. To ko shakka babu waɗannan bayin Allah, kamar yadda muka samu labari ta hanyar iyalansu, a tsawon wannan lokaci da ake riƙe da su, daidai da waya ba a samu an ji daga gare su ba. Suna da rai, ba su da rai, suna da lafiya, ba su da lafiya, suna da hannun hukuma. To abin da muke kira ga shugabanninmu Tun daga kan mai girma shugaban ƙasa da Attorney General, aiwa mutanen nan adalci. Adalcin shine a gurfanar da su gaban kotu, kowa ya san matsayinsa. Idan mutum yana da laifi, to a yi masa hukunci, hukunci ya fara aiki a kansa, wannan shi ma adalci ne. Idan mutum bayi da laifi, aka tabbatar bayi da laifi, to a sake shi ya dawo cikin iyalansa. Da yawan mutanen nan bayan ba sa nan an musu haihuwa, bayan ba sa nan an musu mutuwa, bayan ba sa nan iyalansu sun zama almajirai a cikin al'umma. Da haka shugabanninmu, ku yi musu adalci, ku yi musu adalci, ku yi musu adalci. A gurfanar da su a gaban shari'a, kowa ya girba abin da ya shuka. Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku ikon yin haka. Matansu da iyalansu muna ba su haƙuri, Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku ikon cin wannan jarabawa. Domin gashi ƙarshe ku jarabawar akan ku ta ƙare, wansu ba su san ma laifin da iyayensu suka yi ba, ba su san laifin da mazajensu suka yi ba, domin wani lokacin da yake aikata ba daidai din ba, daidai da iyalansa ma ba su san yana ba daidai ba. To amma gashi ka jefa su a cikin bala'i, ka jefa su a cikin musiba. In kai kana cikin bala'i, hannunka ya girba, kai ka shuka, don haka in ka girba babu laifi. To amma wannan hukunci da ka jefa iyalanka a ciki na tashin hankali da musiba yana daga cikin haƙƙin da zaka ci gaba da ɗaukan hisabinsa tun daga duniya kuma har ka je gobe kiyama. Mu tuba ga Allah, ba hukuncin duniya shine tashin hankali ba, hukuncin lahira ya fi komai tashin hankali. Domin idan mutum ya yi laifi a duniya, hukunci ya yi aiki a kansa, aka yi masa adalci, manzo Allah ya ce to in an je lahira Allah ba zai daga wannan shari'a ba. Amma akasin haka, to kadhalikal azabu wal azabul akhirati akbar. Wannan ma azaba ce, amma ta lahira ta fi girma. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.